A rayuwar da muka gani sai alkhairi ya taso kuma ya shiga wannan harka, ake ta jin daɗi, uwarsa tana ta jin daɗinsa, ina ta faranta mata har Allah ya kawo su haka yi aure, Allah ya bashi zuri'an nan 'ya'ya 15 da 'yan tagwaye. Ƙaninsa ma ya zo ya aure, shi ma ya haifi 'yan tagwaye 'ya'ya bakwai, ya faɗi ya mutu. Ya rungumi 'ya'yan nan yake tare da su. Uwar 'ya'yan yanzu ta faɗi, ita ma ta mutu. An zo za a ɗebe su, ice a'a, ice a ban masa zai riƙe su. Yake tare da su. A yau ma da safen nan na gaya maka sai da ya ɗebi wasu ya je ya kai su makaranta.
To me ya faru da shi Nura, Allah ya masa rasuwa? Wani ciwo ne? Ya faɗi wani abu da yake damunsa ne?
Shi Nura ba abin da ya ce wallahi. Ya zo dai da daddare ya tashi uwarsa ya siyo mata nama, ya tashe ta, ya ce hajiya tashi ki ci. Ta karɓa ta ci. Ice hajiya me kike so? Ta ce ni ba komai Nura, ba abin da yake damun ki. Ta ce ba komai. Ya ɗauko 5,000 ya bata. Ice gashi nan hajiya ki dinga ci, ki daina fita ko ina. Ta ce to shi kenan Nura, ba inda zan dinga fita. Ya zo ya zauna da daddare aka kwanta aka tashi, ya tashi ba abin da ya same shi, ya je masallaci ya sallah, ya ɗauki da la'ilinsa ya karanta ya karanta, ya taho izo sake durƙusa a gabanta, ice hajiya ki yafe mini. Ta ce to ni Nura me ne maka?
Da safen nan?
Da safen nan. Ice Nura me kai mini ne? Ni ba abin da kai min Nura. Ice ni dai ki yafe min. Ta ce to Nura na yafe maka. Ya koma ɗakinsa, ya rungume da la'ilinsa ya kwanta. Ina kwance. Hajiya ta zo ta fita za ta je gidan maƙociyarta ta kai mata wani kuɗi. Sai yara suka bi ta, mata ta shigo ɗaki ta ce Nura Nura gyara kwanciyarka. Ta ji shiru. Nura Nura gyara kwanciyarka, ta ji shiru. Ta taɓa shi ta ji haka ya faɗi. Shi ne ta fito a guje tana cewa hajiya hajiya zo ki ga Nura, zo ki ga Nura hajiya, zo ki ga Nura ko mutuwa ya yi.
Sai sanda taka ta zo kuma.
Ta zo hajiya ta taɓa Nura, ta taɓa Nura, aka ce za a kai shi asibiti, sannan ma ya riga ya mutu.
Nura ya rasu yana da kamar shekara na?
Nura ya rasu ina da shekara na ke ga zai kai 50 Nura ko? Nura zai kai 50. Allah zai kai 50. Zai shekara 50. A shi 'ya'yansa 12.
‘Ya'yansa da na ‘yan uwansa ya kama kenan?
Yanzu ya kama 20 ba ɗaya waɗannan marayun na gabansa da nasa 20 ba ɗaya yake tare da su. Ga uwarsa. Nasa 12 ne.
Na ɗan uwansa su bakwai.
Na sha'awa bakwai. Na Ali uku. Shi kyaftin.
A'a, Ali
Ali ai shi kin gani yana da ransa.
Marayun da
Marayu. Marayu.
Allah ya ji kansa da rahama.
Amin. Na magaji bakwai. Nasa 12.
Nura Mustapha Waye matashi ne wanda tun halin ƙuruciyarsa yake da burin yaɗa kyawawan halayen musulunci da kuma ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya cimma burinsa na cusa waɗannan kyawawan halaye a zukatan mafi yawan 'yan kallo. Nasarar Nura Mustapha a wannan buri nasa dai bata zo da mamaki ba, saboda addu'o'i da yake samu da kuma kyakkyawan niyyar da ya sa gaba. Amma duk da haka karɓar saƙon a wajen 'yan kallo shi ke sa shi tunanin shi ne ko Nuran da yunƙurinsa na farko bai samu shiga ba?
Labarin yana so isar da saƙonni ne da yawa. Farko an gina shi ne akan gaskiya da riƙon amana. To daga ƙarshe kuma sai aka dinga masa rassa, aka dinga sako saƙonni ta yadda mutum zai rayu, yadda zai sadu da Allah lafiya, ya yi rayuwarsa cikin salama kuma ya mutu cikin salama. Za ga tunda a saƙonnin za ga akwai yadda ake koyawa da tarbiyya a cikin shirin, kuma da yadda mutum zai tsaya akan tauhidi, da kuma yadda zai tsaya akan soyayyar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, wadda mu da ita muka gada tun a gidajen mu, da kuma sauran abubuwa na ilimai waɗanda ba a san su ba, kama daga alwala, sallah da kuma tsarki da kuma zamantakewa na rayuwa.
Isar da saƙo musamman wanda ya shafi addini da kamar wuya, saboda shi jigon fim an fi assasa shi ne kan nishaɗi kaɗai. To amma tunda an ce shi mai shawara aikinsa baya ɓaci, wani malami ne ya ƙarfafi gwiwar Nura ga wannan aiki nasa na alheri da ya sa gaba.
Shi ai fim kamar kwalaba yake, idan ka ga dama za ka iya zuba masa rubutu, idan ka ga dama za ka iya zuba masa giya, in ka ga dama za ka iya zuba masa zuma. To idan ka ɗauko yanzu fim ɗin Izzar So, to kaga da rubutu da zuma aka zuba masa.
Miliyoyin mutane suna kallon wannan shiri kuma suna tura saƙonni waɗanda su ne ma'aunin karɓar da 'yan kallon ke masa.
Wallahi tallahi akwai wasu a lokacin tun farko farkon ma kafin shirin ya nisa, a irin kawai dan dai ba zan iya zuba ruwa a kasan sha bane. Akwai wanda ya taba sun turo da saƙonni cewa da suna yin wani abu mara kyau, amma ta dalilin kallon shirin Izzar So sun daina. Akwai wanda ya ce shi ma'aikacin gwamnati ne, amma ta dalilin shirin fim ɗin Izzar So ya daina satar kuɗi.
Wasu 'yan kallo sun bayyana ra'ayoyinsu wanda sun zo ɗaya da ra'ayoyin da Nura Mustapha ke samun saƙonninsu a koyaushe.
Ina gani sosai don baya wuce ni gaskiya, duk sati ina kalla.
Akwai darasi da zaki ce kin kwaikwaya?
Gaskiya sosai ma, kamar na ɗauki darasi a Izzar So sosai.
Kamar wanne da wanne kenan?
Kamar irin gaskiya, riƙon amana, tausayi da kuma son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.